Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wato ƙasar Jamus ce suke nuna irin tsare-tsaren da suka mai da hankali a dazukansu na maganar gina bunker. Bunker shine wani ɗaki ne ko wani gida ne ko wani kogo ne da ake yin sa a rami ƙarƙashin ƙasa, wanda a yanzu duniya ta mai da hankali, musamman a Europe, musamman Jamus da ƙasar Turkiyya da ƙasashe na Europe. Wasu suna yi a fili, wasu ma suna yi a ɓoye, saboda sun tabbatar da cewa wannan shekara da za mu shiga, shekara ta 2026, shekara ce mai haɗari ƙwarai da gaske, shekara ce mai haɗari, shekara ce mai haɗari. Ina fata Allah ya ba mu ikon fita, ya fitar da mu lafiya, amma shekara ce mara daɗi, shekara ce ta yaƙi, shekara ce ta zubar da jinaye, shekara ce ta yamutsewa al'amura baki ɗayansu. Saboda haka mu ƙara kusantar Allah, mu ƙara ƙanƙame Allah a cikinta. Ƙasashen yamma sun tabbatar da cewa za a yi wannan al'amari, kuma dama 2026 suka yi wa tanadi. Tuntun ana yawan jin maganganuna, na sha faɗa cewa shekara 2026 zai zama shekara ce mara daɗi ƙwarai da gaske. Dama muku duba ba, tun daga masifar wannan duniya ta fara faɗa cikin wannan masifa tun shekarar 2006. Tun daga 2006 al'amura suka fara lalacewa duniya, talaka ya fara jin zafi a duniya tun daga shekarar tun 2006, so 2016, shekarar 2016, sorry, afuwan jama'a, shekarar 2016 ta kasance shekara ce mara daɗi, kuma tun daga wannan lokacin aka buɗe ƙofofi na masifa a duniya. To ya cika shekara 10 cif cif cewa shekara ta 2026 in ta faɗo, shikenan kuma duk wasu manya-manyan bamabamai da aka girka su shekara 50, shekara 60, shekara akwai bom ɗin da aka girka shi ma, na ce bom ba ina nufin bom mai fashewa ba, ina nufin makirci da aka ƙulla shi shekara 50, 60, 70, 100, to yanzu ne lokacin fitowarsa. Wannan 2026 ɗin, 'yan uwa, kada mu yi wasa da ita, mu taiwa Allah addu'a, mu taiwa Allah magiya, mu taiwa Allah addu'a, mu taiwa Allah magiya. Lallai za a zubar da jinaye, za a zubar da jinaye. Shekara ce mara daɗi, domin shekara ce 2026, in ka kalli master plan da suke da shi Europe da kuma Amurka da Yahudawan duniya suke son za su yi invading Asia, su yi invading Africa. So Africa gashi nan suna ta shigowa da suna kala-kala, su shigo da sunan Kiristoci, su shigo da sunan 'yan ta'adda, su shigo da sunan kaza, wurare daban-daban za su yi invading, kuma sun gama su ƙara karkasa ta irin yadda aka yi mana a Berlin Conference. A ce to an ba mu 'yanci amma an ba mu neo imperialism, ba arzikinmu zai zama ba a hannunmu ba, zai zama da an yi investment an rama duk arzikin namu na mai, na ma'adanai, na komai zai zama kawai na kamfaninnikan su ne gaba ɗaya. Za su gina abubuwa da yawa, za su kashe waɗanda za su kashe, za su bar waɗanda za su bari a matsayin leburori kawai na kamfaninnikan nasu da kuma abubuwa da sauransu. So wannan shi ne main plan nasu, kuma duka dai tsari ne na Greater Israel na ƙoƙarin yadda za a yi a samar da babbar Isra'ila a duniya. Abin da nake son al'umma su fahimta shine wannan tsari da ake gani na bunker wanda Isra'ila, wanda Jamus ta ɗauki nauyi. Jamus ta fara farkawa, ta fara motsawa, ta fara motsa 'yan ƙasa cewa lallai kusan ta yaɗa ko ta buɗawa 'yan ƙasa yanzu maganar shiga aikin soja da kuma training na soja. A gefe ɗaya kuma ta mai da hankali manya-manyan kamfanonukan ƙasar na gine-gine sun koma kawai yanzu aikin gina wannan wato bunker suke yi, saboda barazanar sun tabbatar da cewa za a harba nukiliya, dole sai an harba nukiliya. So wannan rami an yi shi, ana sa ran za a kwashe al'umma a ciki, ya zama barazanar nukiliya, waɗanda da suka shiga wurin to sun tsira, waɗanda kuma ba su shiga ba ya zama cewa akwai abin nan. Wannan barazanar ce take sawa za ku ga a rahoton da Economic Times ta wallafa tana nuna cewa yanzu an ga manya-manyan masu kuɗi na duniya, billionaires, suna yin wani irin gini Sai an yi gini aƙalla sai an yi kamar mita 200 a ƙasa, sannan kuma za a rufe shi, sannan kuma a zo a fara gini a sama. Kuma suna kallon billionaires ɗin nan suna yin gini wanda yake ɗauke da kayayyakin masarufi, kamar mutum zai iya shekara ɗaya ma a ƙasa ba tare da ya fito ba. Ana supplying iska, supplying duk wani abu da za a yi da sauran al'amura a cikin wannan ƙasan. Saboda haka mafiya yawan billionaires a ko'ina a duniya yanzu wannan abin suke, musamman a Europe da Amurka. Wayannan wuraren ko'ina yanzu abin da suka mai da hankali, wasu a ɓoye wasu a fili, suna yi saboda sun tabbatar da cewa wannan yaƙi in ya ɓalle ba abin da ba zai faru ba. Ita ma ƙasar ta wato Rasha, ita ma ta an samu, duk da bayanan har yanzu ba mu gama tabbatar da su ba, su tuni sun yi nisa wurin yin wannan, domin an ga wani rami da suka fitar da wani tunnel wanda nisan tunnel ɗin ya kai kilomita 620. Ana sa ran zai iya ɗauka kusan mutum miliyan 4 da wani abu iya wannan tunnel ɗin. Saboda haka ba a san adadin wa'anne ne ake da su ba irin wannan tunnel ɗin. Saboda haka ita Rasha an ga har da kamar wani kamar birni ko kuma gidan gwamnati da wasu abubuwa da yawa duka ƙarƙashin ƙasa. Ana sa ran cewa duka duk dai kamar bayanai ne na leƙen asiri aka samu, saboda haka ba komai ne za a iya bayyanawa wa mutane don kowa ya sani ba. So su ma wannan ɓangaren su kenan. In ba a manta ba, akwai plan da yake nuna cewa kwanaki baya an ji ita ma Iran tana cewa ta fake da matsalar ruwa, cewa Tehran akwai matsalar ruwa, akwai yiwuwar za su matsar da birnin Tehran daga inda yake zuwa wani birni daban. Kuma kwanaki kun ji Iran ɗin ta bayyana cewa ta gano wani tsohon birni, ta gano wani tsohon birni da kusan shekara 4,000 da samun birnin a ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka duka wannan kamar bayanai ne da yake nuna ko take nuna duniya cewa ta kammala ginin ƙarƙashin ƙasa da ta ɗora al'ummarta idan wannan musifa ta wato yaƙin duniya na nukiliya ya ɓalle a duniya. Ƙasashe suna ta aiki babu ji ba gani gurin yin wa'annan. Ita ma Masar an ga suna yin wannan abun a yankin Sinai, suna ta ƙoƙarin fara haƙa wannan wato tunnel ɗin domin su ga cewa idan wannan masifar ta zo to ya zama cewa akwai sauƙinta. Ƙasar da ake da yaƙinin za a iya harba nukiliya, Yaman, su ma dama tuni sun rarake duwatsu, su mai da hankali sosai wurin rarakar duwatsu yanzu a wurin ƙoƙarin ɗora al'ummar su a cikin wannan, idan Allah ya sa dama da yawa sojojin garin duk suna cikin dutse. Saboda haka su wannan bai zo musu cikin sauƙi ba, bai zo musu da wahala ba, dama a cikin wannan tsarin suke. Lallai wannan shekarar da za mu shiga, yan uwa, mu kuma gashi shekarar tana gabatowa, gashi kuma wato abubuwa marasa daɗi suna ta shigowa. Yau gashi Amurka ta shigo mana, ta zo domin kawo tallafi na yaƙi da 'yan ta'adda, na wanda ba su taɓa shigowa sun yaƙi 'yan ta'adda sun fita lafiya ba, sai sun haifar da ta'addancin da ya fi ta'addancin da suka samu a wurin. So mission ne suka ɗauko, kuma abin da suke buƙata shine su lalata wannan ƙasa, su kwashe arzikin ƙasar, su zama sun mallaki. Yamma plan ne na gaya muku tuntun akwai shi a ƙasa na ƙoƙarin shiga wannan yanki. Saboda haka lallai yan uwa sai mun yi addu'a mun kuma dage da irin abubuwan da suke kallon mu ko suke gabato mu. Kuma babbar magana a nan shine za a iya a ce to ita ƙasar Rasha, China da kuma Iran me suke yi? Wataƙila a cikin shirinmu na gaba da zai zo wurin gobe in Allah ya kai mu, nazarin siyasar duniya, insha Allahu zan tattauna sosai kan wannan matsala, wanda zan faɗi irin matsayin da Iran take a yanzu da kuma halin da take ciki da kuma shirin da take ciki da tunkarar wannan shekara ta 2026 da za mu yi, da kuma ita China da kuma ita Russia a wani irin shiri suke da shi don tunkara wannan babbar safa da za a tuɓe mana ta shekara ta 2026 da kuma shirye-shiryen da suke da shi a kai. Allah ka ba mu wucewa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.